Babu shakka wannan lokaci na shekara 8 lokaci ne da zan iya cewa an yi zaman lafiya da al'ummar jihar Kano, domin ba a samu wani yanayi na yamutsi ba, ko tsakanin matasa ko tsakanin al'umma akan wato doron bambancin ƙabilanci ko kuma bambancin addini ko kuma waɗansu abubuwa da sukan taso, kamar yadda muka gani a shekaru da yawa da suka shige, a samu yamutsi ya zama na an kakkashe mutane da yawa, an yi ƙone-ƙone da sauransu, ko ɗan iftila'i da aka samu na SARS nan jihar Kano. Allah ya taimake mu, wannan yamutsi bai wani tasiri ba. Saboda haka dole ne mu gode al'ummar jihar Kano saboda ba da haɗin kai da aka yi. Sannan babu shakka an yi aikace-aikace daban-daban, an yi kuma wato gudanar da wasu ƙudurori daban-daban na inganta rayuwar al'ummar jihar Kano. Babu lokaci sosai da za a iya lissafa su, amma dai idan kun kula za ku ga cewa babban birnin Kano mun canja fuskarsa, domin lokacin da muka zo mun san duk inda aka samu babban birni to dole ne a samu wasu al'amura wanda sai an kula da su sosai da sosai. Alal misali, harkar zirga-zirga a babban birni wato ta zama dole sai an kula da ita. To domin mu duba wannan al'amari a wannan birni namu, sai muka aika da wato masana injiniyoyi a ƙasashen waje domin su duba su ga manya-manyan birane ya suka yi shawo kan al'amuran zirga-zirga wanda take za mu iya amfani da su a wannan jiha tamu. Mun samo wannan ilimi, mun duba manya-manyan hanyoyinmu, mun duba inda hanyoyi suka gamu da wasu hanyoyi, mun duba manya-manyan hanyoyi na shigowa cikin birni. Alal misali, hanyoyi da suka fito daga gabashin ƙasar nan, wato North East, wanda ya haɗa da jihohi na Borno, jihohi na Bauchi, Adamawa da kuma wato Jigawa. Waɗannan har ma ya haɗa da wato ƙasar Chadi da ƙasar Central Africa da ma wato arewacin ƙasar Cameroon, inda suke zuwa cinikayya a nan jihar Kano. Babu shakka wannan hanya ta kawo matsala a wajen NNPC, wato hanya da ta haɗa da NNPC. To kun ga wannan sai muka yi tsari na musamman. Idan muka duba kuma gabashi, inda ƙasashen kudu suke tahowa, jihohin kudu suke tahowa ta su dire ta wajen wato Gyaɗi-Gyaɗi, a nan ma kun san akwai babban matsala. A sakamakon nazari da muka yi na ƙasashe manyan birane, muka fito da wata tasawira ta wato zirga-zirga inda hanyoyi suka haɗe. Kun ga mun yi maganin wannan abun. In ka tafi hanyar tafiya Katsina, inda al'umma daga ƙasar Nijar suke tahowa, nan ma akan samu wato yamutsi sosai da sosai. Kun ga nan ma muka fito da wani tsari na hanyoyi, yanzu babu wannan al'amari da ake samu. Haka ma hanyar Madobi Panshekara, wanda suke fitowa da Kebbi, Sokoto, Zamfara suke shigo Kano ta nan, nan ma akan samu cinkoso sosai da sosai. Nan ma muka fito da wata tasawira wato da muke kira zane irin na katantanwa, yanda yake kowace mota ta zo za ta shige ba tare da wata ta tsaya ko kuma an sa wutar lantarki ba. To abin da nake so in gaya muku shine mun yi amfani da waɗannan abubuwa, mun canja fuskar Kano a kan hanyar zirga-zirga. Idan muka zo kan hanyar wato tsaro.
Tsaro yana ɗaya daga cikin al'amura na manyan-manyan birane, domin rashin tsaro yakan kawo yamutsi, yakan kuma shafi harkar cinikayya. To a nan jihar Kano mun fito da hanyoyi daban-daban, da wanda aka saba da su da wanda ba a saba da su ba. Alal misali, wanda aka saba da su shine wato haɗin kai na jami'an tsaro kamar su police, kamar su civil defense, kamar su sojoji na sama da na ƙasa da na ruwa da kuma masarauta, wanda su aka sani akan amfani da su wato wajen al'amuran wato tsaro. To amma a nan jihar Kano sai muka faɗaɗa irin wannan kwamiti ɗin, muka haɗa da waɗansu waɗanda yake su ma suna da taka rawa akan harkar tsaro. Alal misali, kamar 'yan custom muka sawo su a ciki, 'yan immigration muka sawo su a ciki, masu tsare kurkuku muka sawo su a ciki, kai har ma masu kula da hanya, Federal Road Safety, da kuma namu ma na nan gida Karota, da kuma masu kula da satar yara, kai da masu kula da masu sai da magunguna na sa maye da sauransu. Duk irin waɗannan hukumomi muka sawo su cikin babban kwamiti na tsaro na jihar Kano, domin abin da police ya sani, wanda yake tsare da kurkuku wato sai ya san wani abin da police bai sani ba. Abin da wanda yake tare hanya ya duba mota, ya duba al'amari, ya duba mutane da suke ciki, police da yake can waje ɗaya ko kuma soja ba tare ba lallai ne ya san irin wannan ba. To duka mun haɗa su guri ɗaya. Saboda haka ana samun wato labari iri-iri, wannan yana taimaka mana. Sannan kuma wata hanyar da muka ɗauko shine wato samun al'amura mai kyau tsakanin jami'an tsaro da al'umma, civilians. Wato wannan ma yana taimaka mana, domin sukan ba da labari na yadda al'amura suke faruwa. Domin su masu aikin ta'addanci, ai su ma a cikin al'umma suke zaune, kuma nan ake samun labarinsu. To uwa uba kuma yanzu akwai maganar abin da ake kira technology, wato amfani da na'urori wajen samun labari, wajen hangen nesa da wajen samun kuma wato dabaru iri-iri. Kamar yanzu nan da muke zaune, kun ga yanzu ga abu nan kamar talabijin. Yanzu wannan inda da rana ne za ku ga abin da yake faruwa a dajin Falgore, wanda yake kusan kilomita 200 ne daga nan. Ko tsuntsu ne ya tashi, muna iya ganinsa daga nan. Saboda haka masu ta'addanci wanda suke shiga cikin dazuzzuka a Najeriya, dajin Falgore mu mun riga mun yaƙi wannan guri, ba ma samun wannan matsala. Shi sa a Kano muke zaune a lafiya. Wannan kuma na'urori da kuka gani a ofishin kwamishina na police akwai irin wannan, a ofishin DSS shi ma akwai irin wannan. Kai ba mu ma tsaya nan ba, har Abuja muka je, ofishin babban DG DSS shi ma mun sa mashi irin wannan na'ura. Daga ofishinsa shi ma yana ganin dajin Falgore. Wannan ya taimaka mana sosai da sosai. Ko muka je muka gina sansani na koyar da aikin soja a cikin wannan babban daji. Saboda kowane bayan wata 3 aƙalla za a samu matasa wanda sojoji suke koya aikin soja guda 5,000 ko 6,000 ko 7,000 ko bayan wata 3. To kun ga wannan daji mun amfani da shi wajen hana 'yan ta'adda shiga wannan guri. To kuma mun yi amfani, yanzu nan akwai motoci da kuke gani nan suna shigewa nan a cikin Sabon Gari ne. Kuma hatta airport tamu muna ganin mutanen da suke shiga airport suke fita daga wannan ofis. Yanzu dare ne, babu zirga-zirga sosai, amma dai duk da haka dai kuna ganin a motoci suna tafiya. To wannan shine amfani da na'urori na zamani wajen kawo wato tsaro a wannan ƙasa. Saboda haka masu faɗa a ji, masu hukuma na Najeriya sun yadda a yau dai jihar Kano ta fi ko'ina zaman lafiya a Najeriya. Ba mu tsaya a nan ba, akwai waɗanda muke zaune tare da su, amma ba addininmu ɗaya ba. Amma idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya so mu zama addini ɗaya, ko sakan ɗaya Ba za a yi ba, kowa zai zama cikin addini guda ɗaya. Kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora mana nauyi, da wanda yake musulmi da wanda yake ba musulmi ba, hakkinmu ne mu kare dukiya da jini na duk al'umma da take a jihar Kano. Saboda haka wanda muke zaune da su ba addininmu ɗaya ba, dole ne mu rungume su domin su ma halitta ce ta Ubangiji. Dole ne mu damu abin da ya dame su. Dole ne mu'amalarsu, mu shiga cikin mu'amalarsu. Abin da ya dame su, dole mu ma ya kasance ya dame mu. Wannan ya sa suke ji a jikinsu mu 'yan uwan juna ne. Shi yasa ake zaune lami lafiya a nan jihar Kano. Ko a cikin addinin Musulunci, ai akwai ɗariƙa daban-daban, amma duka alƙibla ɗaya ake fuskanta. Mun samu nasara na shawo kan shugabanni na wannan ɗariƙu daban-daban. An zauna lafiya, an fahimci juna lafiya. Saboda haka rigima tsakanin ɗariƙa da ɗariƙa babu ita a jihar Kano. Rigima tsakanin musulmi da Kirista babu ita a jihar Kano. Rigima tsakanin ƙabilanci babu irin wannan a jihar Kano. To duk waɗannan hikimomi ne da dabarori da muke amfani da su domin mu gudanar da mulkin a jihar Kano a lami lafiya. A ƙauyuka mun yi ayyuka daban-daban, kamar na gina tituna, kamar na gina asibitoci, kamar na gina makarantu, kamar na aikin gona. Idan za ku iya tunawa, kamfaninmu na yin taki da ya mutu murmus fiye da shekara 20, amma da zuwan muka farfaɗo da wannan kamfani na taki. Yau a Najeriya, kamfanin gwamnati mai yin taki, muna ɗaya daga cikin wanda muke gaba-gaba. Duk arewa a nan Kano ake zuwa a sai taki na Kasko. To kun ga wannan babban ci gaba ne ga noma, babban ci gaba ne kuma ga al'umma da suke zaune a karkara. Sannan idan kuma duba kamar jaridar Triumph, ai ta riga ta mutu murmus, ma'aikatan ma babu su, babu komai, ba a buga wannan jarida. Shi ma muka dawo da wannan jarida, ana buga wannan jarida kamar yadda aka ƙirƙiro ta, domin shugaban jihar Kano, gwamnan jihar Kano na farko na civilian, Muhammadu Abubakar Rimi, Allah ji kansa, shi fito da wannan jarida. Mu kuma muka ga hakkinmu ne saboda sanin amfaninta. Ta yi training ɗin manya-manyan 'yan jarida a ƙasar nan. Ga ma shi kansa kwamishina, shi ma wannan jarida ce ta haife shi. Saboda haka mun dawo da wannan jarida. Kuma a yau mun je mun buɗe sabon ofishi na wannan jarida da kuma na'urori da aka sa wajen wannan jarida. Kai, akwai abubuwa da yawa dai wanda yake mun farfaɗo su, mun hura musu rai, sun dawo suna aiki sosai da sosai. To kamar yadda na faɗa, babu lokaci da za mu yi lissafi ga wannan wannan. To ku kuma 'yan jarida, dole ne in gode muku, domin ku ne kuka taimaka al'umma na jihar Kano suka ma fahimci me gwamnati take ciki. Duk ayyukan da muke yi, ku ne kuke haskawa suke gani, ku ne kuke ba da labari suke ji. To dole ne mu gode muku. Kamar kuma yadda nake faɗa, a lokacin da muke gudanar da mulkin nan, dole ne mu ɓata wani, dole ne mu gyara wani. Babban matsalar shine lokacin da ka kyautata wa wani, to sannan kuma ka ɓata wa wani. To kuma ka san haka rayuwa take. To saboda haka dole ne mun ɓata wa mutane. To kuma 'yan jarida, watakila mun ɓata wasu daga cikinku. Wanda muka ɓata, muna so su yafe mu. Ba mun yi ne saboda sani ba, mun yi ne saboda wajen gudanar da aiki. Kuma haka aikinku yake. Lokacin da kuke aikinku, dole ne ku ɓata wani, musamman ma masu mulki. Wani labarin in kun bayar, za a dinga ganin kamar labari ne na cin dunduniya, amma ba haka ba ne. Fahimtar ku ne haka, ko kuma shi wanda aka yi don shi, shi ma iyakacin fahimtarsa kenan. Amma ku kuna yin aikinku ne. Saboda haka kuma wanda muke zanen kamar sun ɓata mana, to mu muna gaya muku cewa mun yafe muku, domin mun san kuna yi ne domin ku gudanar da aiki wanda aka ɗauke ku aiki a kai. Mu ma kuma yafe mana, haka al'amuran suke. To daga ƙarshe muna gode al'ummar jihar Kano. Kamar yadda aka sani, ran 29 ga wannan wata Shine rana ta ƙarshe ta aikin gwamnan jihar Kano wanda yake kan gado yanzu. Sannan kuma sabon gwamna zai shigo. To, kafin sabon gwamna ya shigo, akwai tsare-tsare da ake yi na miƙa mulki daga wannan gwamnati zuwa waccan gwamnati. Mun kafa kwamiti mai ƙarfi. Dama hakkin gwamnati mai barin gado ne, hakkin ya ɗori a kanta domin ta kafa kwamiti kuma ta shirya rahoto iri-iri daga ma'aikatu daban-daban, sannan a miƙa wannan rahoto ga gwamnati mai zuwa. Muhimmin yin wannan abin shine gwamnati mai zuwa ta karanta domin ta ga ina aka kwana, ina kuma za a ci gaba, da kuma wasu shawarwari wanda za su taimaka mata. Wannan shine kawai makasudu, amma ba magana ce wai ta binciken wannan ba ko ta binciken wannan. Wannan abu ne daban. Idan gwamnati mai ci, sabon gwamnati ta zo, to wannan hakki ne a kanta ta ga ko za ta bincike abin da take so ta bincika, ko za ta ɗora akan abin da ake ciki. Wannan dama an saba da irin wannan. Amma gwamnati mai tafiya ta miƙa rahoto wanda zai yi amfani ga gwamnati mai ɗorewa. To, mun riga mun kafa kwamiti kwana 2 da ko kwana 3 da suka shige, mun riga mun miƙa wannan rahoto ga sabon gwamnati mai shigowa, suna nan suna nazari a kai. Sannan daga ƙarshe za mu zauna mu sa hannu mu miƙa wannan kundi, duk da dai mun riga mun ba su wannan kundi. To, abu kuma na ƙarshe shine rantsar da sabon gwamna. Wannan kuma rantsar da sabon gwamna ba sai lallai tsohon gwamna yana nan ba. Tsarin mulkin ƙasa ya nuna cewa Chief Joji na wannan jiha shi zai rantsar da sabon gwamna da mataimakinsa, ba wai sai lallai gwamna mai fita yana a wannan wuri ba. Saboda haka wannan al'amari, in Allah ya yarda, 29 ga wannan wata za mu miƙa wannan mulki, kuma za a rantsar da shi sabon gwamna da mataimakinsa. Kuma tsohon gwamna in ya sa hannu, ko ya tsaya ya basu, ko kuma ya wakilta sakataren gwamnati ya miƙa masu, duk dai yadda aka samu wato amincewa yadda za a gudanar da al'amarin, haka za a yi. Amma ni dai ina barin wannan kujera da farin ciki ƙwarai da gaske da gode Allah Subhanahu wa Ta'ala, domin wannan gida sai in gama ni kamar wato wannan gida kamar a nan aka haife ni, domin wajen shekara ta 20 da wani abu ina cikin wannan gida. Ko lokacin mulkin soja shekara ta 6 a wannan guri, sannan na zo na yi mataimakin gwamna na shekara 8, sannan na zo na yi kuma gwamna na shekara 8. To, alhamdulillahi, ai wannan lokaci ne ya kamata dama mu bar wasu kuma su zo su taka rawar gani, domin haka mulkin al'umma yake. Dole wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan. Saboda haka za mu bar wannan aiki a cikin farin ciki sosai da sosai, a cikin farin ciki da kuma gode Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma gode al'ummar jihar Kano, sannan uwa uba da gode 'yan jarida wanda suke abokan aikinmu ne. To jama'a, assalamu alaikum.